Hakuri da yau gobe zai ribanta. Gidan Alhaji, gidan Alhaji, gidan Alhaji, gidan Alhaji. Lamarin iyali ai Allah ke da shi. Ya baka kowanne baka fushi da shi. Rabon ya mace ko namiji shi ke da shi. Kai dai kai yi adalci, kar ka nuna bambanci. Gidan Alhaji, gidan Alhaji, mai haƙuri ke dafa dutse har ya sha romo. Ki haƙuri, watan wata rana za ki ɗau gamo. Gidan Alhaji da wahala zama babu daɗi. Wasu ke nishaɗi, wasu ke zumuɗi, wasu ke nishaɗi, wasu na ta kuka.
Kai, wallahi ina zaune na ce to tare da yanzu in jajanta maka, ya masu jikin?
To wallahi suna da asibitin har yanzu dai tukunna dai muna ta sauraron abin da Allah zai yi.
Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Allah sauke su.
Amin, amin.
Kai, ai rayuwa sai a hankali.
Ka san ita haihuwa haɓo ce, sai Allah ya kawo lokacin ta.
Wallahi kuwa. Rayuwa kenan, ka san abubuwa dama haka suke.
Eh to ai haka abin ke dama.
Shi yasa dai muke gode wa Allah da ya ba mu da ranmu da lafiya.
To amin, amin. Amin, amin. Hello, assalamu alaikum. Kin ga dakata da Allah, tsaya, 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 tsaya da Allah, tsaya. Na fa gaya miki cewa maganar ki mana albishir an haifi mace a gidana, wannan albishir naki ne ba nawa ba ne ba. To me zaki gaya mani an haifi mace gidana? To kin ga faɗa mana in ji daɗi ko in ji haushi? Babu dalili. Kin sa rufin asirin da Allah ya mani. Duk abin da aka haifa inda ɗan namiji ne ba abin da ba zan iya yi ba. Amma yanzu magana ko kuɗin ice ba zan iya bayarwa ba. Gaskiyar magana. Dakata da Allah, karki gaya mani, karki gaya mani Allah ya ce annabi ya ce, na san wannan. Wannan tunda abin da ke cikin zuciyata ne zaki ga sai an ji ba kawai, ban san wannan maganan ba. Yaushe ne zaki zo ki kama wai albishir an haifa mace gidana? Kan me albishir ne wannan? Ta faɗa mana ko in ji daɗi ko in ji haushi.
Wato Alhaji, magana ta gaskiya. Kaga wannan abin da kai kuskure ne ba ƙanƙani ba. Bari in baka wani labari wanda watakila baka sani ba. Wannan layin da kake kai na daɗe ni da a kansa da arziki na. Allah ya min arziki na mace biyu. Ɗaya ta haifi 'ya'ya maza guda uku, ɗayar ma ta haifi mata guda uku. A duniya ba abin da na tsana irin a haifa min mace, ba kuma wacce na tsana irin uwar wa'annan yara. Na riƙa gana musu rashin mutunci, da abin da ka sani sai da na kai shi makura na rashin mutunci, saboda bana son su. Na manta ido na ya rufe, na manta cewar Allah ne bani su. Kuma na manta cewar kowane mutum da ka gani da irin nashi arzikin.
Gaskiya ne.
Daga ƙarshe bari in baka labari irin yadda rayuwar ta kasance. To kin zo kin sai kin biyo ni, kin zo kin tsaye da ni. Ni baki bari na ta masallaci ba, ke baki tsaya kin mun zancen da zaki mun ba. Har abada mutum ba za a tashi tsaye da shi a bata mai lokaci ba sai an fahimci za shi gaban Allah. Ko?
Saboda Allah tun daga ciki nake maka magana, ka ki ka saurare ni, shi yasa na biyo ka nan. Magana kuɗin makarantar yaran nan ne, tun daga ciki nake maka magana, ka ki ka saurare ni, shi yasa na biyo ka nan. Yanzu gashi ana ta faman koran su a makaranta, ya kake so in yi fi sabilillahi?
Karime, gajiya ne. Kawai na gaji ne. Ya kamata kuma a ce ba sai na buɗe baki na miki bayani ba. Ya kamata ki gane cewar ni na gaji da irin wannan abun. Yana daga cikin abin da yasa ake gudun haifar irin wannan yaran kenan. So har kullun kawai mace kai ta mata wahala. Haba.
Ban gane ka gaji ba, to in baka yi musu ba wa kake so ya musu ne? Wa ya haife su ne? Ba kai ka haife su ba? Ko ko ni kadai ne na zauna na haife su?
Ƴaƴana ne kike ce ko?
Dukanmu ne, ƴaƴanmu ne ni da kai, ai ba ni kadai ba ne da su.
To na ban miki su. Dan Allah dan Annabi, duk abin da zaki ki yi musu, na ban miki su.
Ban gane na bar musu, ka bar min ba, ni kadai ce na haife su. Ai.
Ba ni kaɗai na tsuguna na haife su ba. Inda ka san haka ne, ai da ba za ka auren daga gidan ba, sannan ka zo ka in haifi yaran, sannan ka kalle ni ka ce wun ka bar min su.
Mutum nawa ne suke tuka, suke zuciya, suke haihuwa?
Ai wallahi tallahi tare za a yi da kai. Haka kawai, tunda ai ba ni kaɗai na haifa ba. Kuma ba zama ne ba ɗauko su ne daga gidanmu na taho da su ba.
Dadi, maganar nan ce da muka yi da kai. To kuma gashi kuma tafiya ta riga ta kama ka. To shine na ce bara mu biyo ka mutuna maka.
Ku dai ba ku da dama. Jiya da dare fa muna zaune da ku. Kowa sai na sa masa wani abu a account ɗinsa saboda irin wannan. Hand out kuma sai an zo an tambaye. Ku dai ba ku da dama wallahi. Ba ku da dama. Za abin da ke so da ku. Ina shi Hafiz ne? Sai ku raba gaba ɗaya da shi. In ya so zan ƙara muku kuɗaɗe a kan ɗinsu da na kai insha Allah.
Allah ya Allah ya
Gidan Alhaji, gidan Alhaji, gidan Alhaji. Wata rayuwar ba daɗi, yawan zulumi. Gidan Alhaji.
Yaya, yaya, wurin ka ne.
Baka da kunya.
Gaskiya ba za ka ji in gaya ma gaskiya.
Dama baka da kunya, ashe baka da mutunci. Dama wannan kona gashin da yake, dama baka da mutunci.
Kawai
wallahi sai na tattaka ka in baka yi wasa ba. Wallahi sai na ci zarafin ka mutunci.
Yaya.
Zan tattaka ka in baka yi wasa ba, na rantse da Allah. In za ka zo kai wa rashin kunya.
Kai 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 kai. Kasa me haka? Kai da ɗan uwanka.
Yo wai an ci kawai sai daɗi ya ba da kuɗi za a kawo mun a makaranta sai ya riƙe?
Kai ashe baka da kunya? Dan uwanka ne fa. Shi ne kake neman kai faɗa da shi? Kai kuma me haka? Kai da kaninka. So kuke ku tona mana asiri duniya ta gamu?
A ina zan ga tonan asirin? A ina tonan asirin yake? Waye za a tona wa asiri? To ni ƴaƴana asirin su a rufe yake, ba kuma wanda ya isa ya tona mu. Menene?
Albishirinki, gani na yi faɗa suke yi, kuma shi da shi ɗan uwansa ne.
Ƴaƴana ba su taɓa faɗa ba, ba wani faɗa, sai dai tattaunawa suke. Kika zo kika tsalle kika shiga cikin zancen da bai shafe ki ba.
To.
Uwan mu ce shishigi mana.
Na gode, ku yi haƙuri.
To je ki, je ki.
Na shiga cikin hurumin da ba nawa.
Eh. To an fitar da ke, je ki.
Na gode.
Je ki.
Ai dai yi haƙuri.
Eh, je ki.
Eh. Tana da kake faɗi.
To. Ka kawai ba dama a yi motsi sai ya yi kunnen ki a fili. Saurara kai, saurara, zo nan. Menene?
Yo wai momi, kawai wai sai daɗi ya ɗauki kuɗi ya bashi ya kawo mun a makaranta, kawai sai ya sama da kuɗin nan. Ni wallahi sai ya biya ni.
Saurara da Allah, kwantar da Da Allah ka saurara na ce maka, ko so kake yi dai sai an ji ana an gan ku.
To ke zaki biya ni? To ni ki an samu, ke zaki bani?
Sai in baka. Kai me yasa aka baka kuɗi ka bashi baka bashi ba, kai da ɗan uwanka?
Kawai ni ki bani.
Ka san ɗalibi sai da tallafi.
Kuɗin da na je ne ta neman sa, ne ta neman sa, na rasa shi. Kuɗin ma ƙarshe faɗuwa suka yi ba.
To faɗuwa suka yi.
Wallahi ni ba.
A'a, saurara. Jina. Dama fitowa ne za a sai min abu, a'a. Wannan ka je ka kashe larura ka ta yanzu, zan baka ATM ɗina, ka je banki sai ka ciro ko 10,000 ce, kai haƙuri da ita kafin babban ku ya dawo.
Wallahi da na gware.
Sai na ta wannan yaron, wannan yaron, wallahi momi, wannan yaron wata rana sai na tattaka shi wallahi.
Dinga yin haƙuri, ƙaninka ne, yaro ne, ka fi shi hankali, kai za ka dinga rarrashin su, kana nuna musu abin da ya kamata. In ka fi so ku ringa faɗa ana jin kullum, kuma ni abin ya zama mun matsala, ga matan nan ta samun ido.
A kawai dan shishigi kowa ya sa da ita za ta shiga maganar mutane.
To ka gani A'a, a dinga yin haƙuri, in kana buƙatar kuɗi sai ka gaya mun, sai an karɓa.
Ita ba uwan mu ba kawai.
Wasu ke nishaɗi, wasu na ta kuka.
Yusra, ga wannan kuɗin sai ku yi maneji ku kai makaranta a rage musu. In ya so kafin nan zuwa wata mai zuwa abin da na samu sai in ƙara muku ku kai musu makaranta.
Umma, wai iya kuɗin kenan?
To ke dai kina gani babanki wallahi bai bani ko sisi ba. Bai bani ko sisi ba. Zuwa gurin kawunku ne na je na roƙe shi na gaya masa yana ta bani haƙuri. Shi ne bani wannan ya ce in taho muku da shi.
To umma, ai wannan kuɗin ba zai kai ba. Mu uku ne fa, ki dube mu ki gani. Wannan kona ba zai kai ba ballantana na dukan mu. Haba, haba dan Allah. A gaskiya dai ki umma, wai ke ki indiro wanda yake faɗan nan ke baki da shi ne?
Kina gani ɗakin sa ma bai bari in shiga. Bari in samu kin durowansa.
Kai. Umma, dan Allah dan Annabi mutumin nan shi ya haife mu ko kuma zuwa kika da mu gidan nan a golanci?
Wallahi tallahi shi ya haife ku. Kuma inda ake auren sunna na musulunci, yadda addinin musulunci ya tsara ma musulmi, wallahi haka ya aure ni. Ba ku ba agola ba ne. ‘Ya'yansa ne na cikinsa, amma ban san dalilin da yasa yake nuna min bambanci game da ku ba. Ni dai abin da nake son ku da shi ku yi haƙuri dan Allah dan Annabi. Kuma ba na son ku ɗauki wani abu a zuciyanku ku ajiye a matsayin ya zauna a matsayin ciwon ba shine mahaifinku ba, wallahi shine mahaifinku. Kuma in kuka yi haƙuri komai zai wuce, komai na da lokaci.
Fa sha wahala fa. Muna shan wahala fa.
Na sani.
Ba sai a kalli mutum a cewa mutum a makaranta wai kuɗin makaranta ya gagare shi, sai a ga kaman ƙarya mutum yake. A kalli zubin mutum, a kalli kiran shi, a cewa ba kuɗin makaranta. Wallahi wasu ma dariya za su ga kaman ƙarya yake.
Wata rana ku ne za ku zama masu bashi.
Rana za ki
Ya haƙuri da
Gidan Alhaji da wahala zama babu daɗi, wasu ke nishaɗi, wasu ke zumuɗi.
Anti?
Wasu ke nishaɗi.
Menene wannan?
Ba wani abu umma, yunwa kawai muke ji mun dawo makaranta shine na ce ta dan dafa mana wani abu mu ci.
Waye ba ku izinin ku shiga kicin ku yi girki? Amma kun san cewa yau girki na ne ba na mahaifiyarku ba ko? Kuma shikenan sai kuka shiga cikin kicin babu izinin kowa a gidan nan. Kuka je kuka yi girki na baza kana ga baki ɗaya kuka yi yadda kuka ga dama ko?
To ki yi haƙuri, umma mu ne ba ta da lafiya. Shi yasa ki yi haƙuri.
To kun tambaye ni? Da ba ta da lafiya dama ai ba girkin ta ba ne, girki na ne. Kun tambaye ni? Kuka yi gaban kanku?
Amma fa umma ya kamata mu ma fa gaskiya ki ɗauke mu. Ke abin da ake bai dace tunda abincin nan mu ma fa na ubanmu ne.
Ke? Ina faɗa kina faɗa? To bari ki jinga miki ko uwarku bata isa ina faɗa tana faɗa ba barantana ku.
Gaskiya ce kawai na faɗa.
Ni za ki ga zancen banza? Ke ɗin banza ke ɗin wofi? Kallon ni da kyau, uwar ƴaƴa maza ce ni ba uwar mata ba. Har wani yanci ne da ku da za ki gaya min maganar banza? Ku ba mu guri daga nan gurin ba za ku ci indomin ba gwara ɗauka in je in zubar da ita. Ku fita kuma guri na ce ku tsatsaren da ido. Mara kunya kina da bakin magana. Uwarki ma bata isa ba bare ke. Wannan abincin ko ba za ku ci shi ba. Gwaran je in juye wa karen makota ya cinye. Wajen guda nawa ma aka ɗiba da ƙwayaye da komai aka fashe. Bari alhajin ya zo.
Gaskiya anti wallahi a hajji ta rana sai na rama gaskiya. Na gaji, na gaji. Mu ma ai gidan ubanmu ne muna da right ɗin da za mu yi komai. Na gaji.
Ba baban naki ba ne ya ba da dama? Wani ne ya ba da dama? Bai kamata ba fa. Bai kamata ba, ki daina gaya mata haka. In ma dukan ki ta ai ta isa. Abinci ne fa kashi ne.
A gidan babanmu ne fa tunda ta ce bata haife mu ba ai ko ramawa zan yi.
Dan ta miki. Ta rage wani abu a jikinki ne?
Wai me ya faru ne na gan ku kun tsaya kuna ta surutu?
Sanda
ko zama ba ku yi ba.
Wai wannan hajjiyar ne kawai ta kama wani
Wai wane irin hajiyan nan? Wani irin magana ne hajiyan nan?
Kash, Hafsa. Abin da nake son ki da shi shine ba na son ta faɗa ku faɗa. Ki ɗauke ta kamar yadda kika ɗauke ni, yadda na haife ki, haka nake son ki ɗauke ta kamar mahaifiyarki. Kin ji ko? Ba na son kuna faɗa da ita. Wallahi ban da lafiya. Ki ɗauke ta kamar yadda kika ɗauke ni a matsayina na mahaifiyarki. Kuma ba na son ƙara jin wani zance game da ita. Ko me ta miki ki mata.
Jinan da me kuke nufi yanzu?
Kun kawo ƙararta ne ta da ke ni ko kuma a munya ko kuma a fitar da ni daga gidan? Eh? Shi ne mana. Kun kawo ƙarata, to bari in gaya muku ku sani in ba ku sani ba. Kun ga falon gidan nan, kicin mai gidan nan duk iko na ne. Saboda haka dole sai an bi ni in ana so a zauna lafiya. Domin ni uwar maza ce ba uwar mata ba.
To ai su ma matan ba bolan su ko akwai bolan su ne? Yanda kika haifa haka aka haife su su ma.
Wannan ke ta shafa, kuma namiji ɗaya kin san gabaki ɗaya ya shafa wa'annan. Saboda haka ina da zunzurutu guda uku, sai kun bi ni a hankali.
Shikenan, ba matsala, ku yi haƙuri, kar ku damu. Ina son ki san da cewa ba na zo nan gurin domin in yi faɗa da ke ba. Kina ji ko? Don ba ni da lafiya, daga asibiti na so, ba na son mutane su taru.
Wannan ku ta shafa ba ta shafa ba, amma dai na gaya muku har wannan yarinya tana nema ta yi min rashin kunya da baki tana turo shi kamar shantu. To ki kiyaye ni. Eh. Yawwa. Aha. Har da wani zuwa ka kara ta duka har da ke ba zan da ku ba tunku, amma dai kicin ba a isa a shiga ranar girki na ba, dole dole sai dai idan ke kike da girki sa shiga su yi abin da za su yi.
Ya tsine mana sai mu san.
Ni za ki war
To yanzu me amfani irin wannan abu? Wannan abun ba shi da amfani, ya kamata kowa ya tsaya matsayinsa. Amma kin sa yara duk su raina mutane, su zo su riƙa faɗa aikin da ba nasu ba. Kawai a tafi kicin a je irin wannan abun ma ai sai a je a sa mutum wani abu ma. Da kin kalla kawai akwai abin da suke buƙata, ki sa hannu a durowa ki mika musu.
Ba damuwa Alhaji.
Thank you, thank you.
Ba komai dan baba. A
Ku ba ta haƙuri.
A bada haƙuri? Sai ma kin ce a bata haƙuri sannan za a bata? Kar Allah sa su bata.
Baka gani wani kallo na reni ma da yarinyar nake duba ka kamar da sa'a ta take magana?
Ai kallon lokaci ne, lokaci ne kusa zuwa, wallahi tallahi.
Alhaji, Abin da yafi sauƙi.
Lokaci ne kusa zuwa. Na rantse da Allah wannan yarinyar can Taraba zan ba da ke. Kin ga mun yi nisa.
Kawai shine dama zan ce ka nemo kowane irin maza a aurar da su su fa, ai dama su yan waje ne. Ga man da muke zaune da su a cikin gida.
Wallahi.
Ai namiji shine magajin gida.
Kowa tara mana mutane. Jiya ma ina gani wani mai farar mota ne tare na gansu. Kin ga?
To ɗiban su fa ake yi.
Daga nan Katsina can Taraba zan
Ban taɓa gaya maka ba ne, ɗiban su ake yi.
Ai sai wanda take so za a bata. Ba za a taɓa ɗaukan man ya a kai ta inda ba ta so ba. Ha kawai? Ai ba jakai ba ne, yanda aka haifa haka kowa ya tsuguna ya haifa. Yanda kika ji zafi haka kowa ya tsuguna ya haifa ya ji zafi. Ehe.
Gidan Alhaji, gidan Alhaji, gidan Alhaji.
Na sarariya, in ke ce kika zam tsani, tsari na na tankaɗe soyayya ta na sarariya, rariya.
Gidan Alhaji, gidan Alhaji, gidan Alhaji. Wata rayuwar ba daɗi, yawan zulumi. Gidan Alhaji da wahalar zama babu jin daɗi. Akwai lokaci haƙuri da yau gobe zai ribanta. Gidan Alhaji, gidan
Ya nike ta hana nan?
Ina wuni?
A to lafiya lau. Kawai shi kenan sai ku shiga babu izini haka ake yi.
Nan gidan ƴan uwata ce.
To ba su bane. Nan sai da izini ake shiga. Sai da izini.
A ca nike irin gidanmu ne na karkara. Wata sa'a mu gidajen namu ma ba kyaure shiga kawai ake.
Eh, jar uba haka aka yi.
Ya haƙuri.
To nan gidan sai an nemi izini ake shiga.
Ya haƙuri, gidan ƴan uwata ce. Gidan ƴan uwata ce.
Wa?
Mu ɗaya.
Wace ce?
Mai gidan.
Wai Hajiya?
Eh. Ta ce mata Ladiyo ce ta ƙauye.
To, a wurin ta kika zo?
Eh.
To ku shigo.
To.
Taho.
To.
Ku taho, taho mana.
Yawwa.
Taho.
Yawwa.
Ku bi a hankali mana.
Salamu alaikum.
Ku shigo. Ku shigo.
Kuta mana kuto. Shiga, shiga mu je. Shiga.
Salamu alaikum. Sannunku.
Ah, na biyo sannu da zuwa, manyan baki muka yi. Sannu da zuwa, sannun ku da zuwa. A'a, Mero? A su Mero an girma, tashi a haba dan Allah tashi zauna.
Nan ma yayi.
A'a, dan Allah ki tashi ki zauna kan Dan zauna.
Nan ma ya isa.
Haba ke kuma ya saki ma, dan Allah ki tashi. Sanda zuwa, zo ki zauna. Kun sha hanya.
Ai mun sha hanya.
Kai, sanda zuwa.
Sannunku.
Bari in je kawo muku ruwa ku sha.
To Allah sarki. Sannunku.
To, ah, ga ruwa ku sha.
A'a to sannu. Madalla.
Bismillah, bismillah.
Yawwa. Yawwa.
Kin sha hanya ne za ki sha ba? Sha ruwa Mero, an sha hanya. Ikon Allah. Ah, da gani kin sha kishi. A hannun
Jibiya da kika ɗauki ruwa kika jima a bakin ki da Allah sai ka ce wacce ta fito daga yunwa. Ni matsala ta da ku kenan mutanen ƙauye wallahi.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Haba Hajiya Hajara. Kin yi bakuwa ba za ki mata sannu.
Kin ga da Allah dakata. Ba na son ki dinga shiga sabgar gaba ta ki ba. Ba abin da ya miki zafi.
Ina yini?
Lafiya.
Na gaji. Ya gida. Daman goro na kawo muku na sa bikin Mero.
Bikin ya zo kenan.
Eh, wata matsayi.
Allah sanya alkhairi.
Amin. Na ce kuma nan za mu kwana don mu shiga kasuwa mai sayayya.
A ina? A nan
Kai da gida ki yi haƙuri.
Ba komai.
Dan Allah ki yi haƙuri.
Ba komai.
Za mu zo bikin insha Allah. Muna nan tafi. To ku gaida gida.
Shishigi da kalan dangi. Har da wani ba su haƙuri.
Ku yi haƙuri.
Kada ma su haƙura mana. Yanzu to menene har da wani su yi haƙuri? Me aka yi musu za su yi haƙuri?
Haba Hajiya, ‘yar uwarki ta zo sannan ki mata koran kare.
Na gaya miki ki daina shiga sabgar da ba taki ba. Yar uwa ta ce ba yar uwarki ba. Kuma na ce ba za ta kwana a nan gidan ba, ko ke baki isa ta kwana a nan gidan ba. Ke mai gidan ma bai isa ba da umarni a tsaye da ƙetare shi ba, ballantana ke.
To mata ta zo da ki bata mata rai ba bata.
Sai ta ji haushi saboda Allah.
To ni ai sai ta ji haushi na, ita ta ajiye ni. In kuma gidanta na je sai in ji labari gidan mijina ta zo ta samu, kuma na ce ta fita, kuma ke ma baki da ikon zaunar da ita a nan gidan. Ko mai gidan bai da iko bare ni.
Hajiya, ki haƙuri, ba faɗa ba ne, ki haƙuri dan Allah dan Allah, ni ba na son tashin hankali. Jama'a zo su taru mana akai, dan Allah ki haƙuri. In ma laifi ne, dan Allah ina neman gafara, ki haƙuri.
Gidan Alhaji da wahalar zama babu jin daɗi, akwai lokaci, haƙuri da yau gobe zai ribanta.
Hafsa, za ki tafi? Wai ke Hafsa? Wai kin sayi wannan littafin nan da Malam ya ce a siya satin da ya wuce?
Wallahi ban siya ba. Kin san halin da ake ciki yanzu sai a hankali. Shi yasa.
A'a Hafsat. Saye ba. Ni kaina na saya balle ke?
Yau dai bari in gaya miki halin da nake ciki. Babanmu baya son mu. Wallahi babanmu baya son mu.
Dakata Hafsat. Sai ka ce dai ba wayayya ba. Kin yi fa ilimin zamani da kuma na addini. Kina yin shi ba dare ba rana. Ya kike irin waɗannan maganganun?
Ramlat kenan. Wallahi da gaske nake, babanmu baya son mu. Kin san ana cin ba a diba cikin shi. Wallahi da gaske nake miki, baya son mu.
To na ji. Ko dai wani laifi kuka yi mashi ne? Ko shi dai baya son 'ya'ya ne?
Wallahi ko ɗaya, ba laifin da muka yi mai. Kawai dai shi baya son 'ya'ya mata ne. Kin san ɗakin mu mu uku ne kuma dukan mu mata ne, shi yasa baya son mu.
To shi baya son 'ya'ya mata kuma ya aure su?
Ko shakka babu, tunda ni da idona na gani.
Me amfani irin wannan abu? Duk irin farin cikin da kike ciki, idan kika zo ki sa mutum a gaba, sai mutum ransa gaba ɗaya ya ji ma shi duniyar mata masa zafi. Ki fa kiyaye ni fa, dama fa akwai wani fushin fa, akwai wani fushin kike sake zuwa kike ƙara kamun wani.
Wai saboda Allah, wai me yake damun ka ne fi sabilillahi?
Ba dole in yi ba? Abu kamar wasa? Ni ina ganin abun kamar wasa ne. Kin yi ɗaya, kin yi na biyu, kin yi na uku. Bari in gaya miki, wallahi tallahi inda Allah ya sanar da ni cewar yaran nan za su rayu, tun a asibiti ɗaya bayan ɗaya zan riƙa shaƙe, sai dai ki farka kawai ki ga duk ana cewa yayanki suna mutuwa.
To amma kar ka manta cewa fa ni fa wannan ƴaƴan ba fa ni na ba kaina ba. Kuma fa ba a ruwa na sha ba fa. A gidanka na zo na same su.
Amma ke ai kin fi kowa sani. Duk laifina ne da Allah ya sa na je na kai ki wajen likita na ya auna min cewar wannan mata za ta riƙa haifa, da na san yadda zan yi. Amma me amfani irin wannan abun?
Wai me yasa kake magana kamar wanda bai da hankali?
Eh? Ni za ki gaya ban da hankali? To na miki haka ne don in tabbatar miki da cewa da certificate ne da ni na marasa hankalin. Kuma nan gaba in kika sake min irin wannan abun, na rantse da Allah abin da zan miki. Kin ga? Kin ga abin da zan miki? Za ki gane. Za ki gane kin kuskure. Za ki gane da tantirin mahaukaci kike zaune. Za ki gane da cewa lamba ɗayan mahaukaci kike zaune da shi.
Adalcin iyali shi ke nuna ƙarko gidan Alhaji.
Ko shakka babu, wannan abin da na faɗa miki da idona na gani.
Ai lallai wannan abin takaici. Gaskiya alhajin ku baya kyautawa.
Kin gani kenan. Ai abin dai sai dai du'a'i kawai. Allah ya ɗauka.
To Allah ya sauke kuma Allah ya ganar da shi gaskiya.
Amin, ni zan wuce.
To ƙawata, Allah ya tsare. Ki gaida gida. Ki gaida su Umma.
Gidan Alhaji da wahalar zama babu jin daɗi, akwai lokaci, haƙuri da yau gobe zai ribanta. Gidan Alhaji, gidan Alhaji, gidan Alhaji, gidan Alhaji. Lamarin iyali ai Allah ke da shi. Ya baka kowanne baka fushi da shi. Rabon ya mace ko namiji shi ke da shi.
Kai dai kai yi adalci, kar ka nuna bambanci. Gidan Alhaji, gidan Alhaji, mai haƙuri ke dafa dutse har ya sha romo. Ki haƙuri, watan wata rana za ki ɗau gamo. Gidan Alhaji da wahala zama babu daɗi, wasu ke nishaɗi, wasu ke zumuɗi. Gidan Alhaji wata rayuwar ba daɗi, yawan zulumi. Gidan Alhaji da wahalar zama babu jin daɗi. Akwai lokaci, haƙuri da yau gobe zai ribanta. Gidan Alhaji, gidan Alhaji, gidan Alhaji, gidan Alhaji. Lamarin iyali ai Allah ke da shi. Ya baka kowanne baka fushi da shi. Rabon ya mace ko namiji shi ke da shi.